A ja hankalin matasa masu auren matan da suka fi su shekaru saboda abin hannun wa'annan matan. Da ya bari la'alla akan soyayya ne, na san malam ba za a rasa ƙara musu ma ƙarfin gwiwa da sauransu ba. To amma dai shi ya ce auren akan yi shi ne wannan saboda abin hannun ita macen. A wannan gaban me shawara mana?
Abin da zan ce game da wannan, don maudu'i ne wanda ni kenan na daɗe ina tunani akan sa kuma yana ta damuna.
Na'am.
Abin da ke faruwa, magana ta gaskiya, kamar da na gaya maka, muna da ƙarancin fahimtar mu yi aure. Ba mu san auren ba ma. To shi yasa saboda haka ko dai abin da ake yayi ko kuma abin da mutane suke ji kawai shi ke ɗaukar su. Aure na da muhimmancin da idan mutum zai yi shi dole sai ya duba zuwa ga abubuwa da dama.
Na'am.
Za ka duba abubuwa da dama kafin ka yi aure. Na farko, za ka duba, misali nake so in bayar, in za ka yi aure, shin menene abin da ya ɗauke ka zuwa ka yi auren? Menene ke ƙayatar da kai zuwa ga ka auri matar? Misali, wannan shi makasudin da yasa zai yake neman ya aure da shi ne saboda tana da abun duniya. Ɗazu muna magana da wani, kuma na sha magana kan wannan issue din cewar daga cikin matsalolin auren da na bibiya, akwai wani rubutu da na yi inda na yi na itemizing, wato na rarraba matsalolin aure. Daga cikin matsalolin aure, na kasa su kashi kamar uku ne. Akwai matsalolin da suke da alaƙa da mu'amala, babi na mu'amala. Akwai matsalolin da suke da alaƙa da lafiya. Akwai matsalolin da suke da alaƙa da fahimtar mutum. Idan muka kalli wannan matsalar, a ƙarƙashinta na fitar da akwai matsalar mutum mai ƙananan shekaru ya auri mace mai shekaru da yawa.
Na'am. Shekaru da na'am. Da yawa.
Akwai matsalar mutum mai shekaru da yawa auri ƙaramin mace. Na kai na wani na taɓa magana da malam Lawan Giginyu.
Na'am.
Muna hira da shi, ce mishi wato mutum ya san daidai ya san abin da ba daidai ba wani abu ne daban. Sannan ko mutum ya san daidai ya san abin da ba daidai ba, sannan ya hana kansa yin abin da ba mai kyau ba ne komai daɗinsa, ko kuma ya matsawa kansa ya abin da yake daidai komai wahalarsa, to yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Musamman ka kalli rayuwar ma'aikata irin masu sa kaki, akwai abin da za ga ana zuwa a training a ce discipline ko kana zana zuwa da discipline.
Ƙwarai sosai.
Hikimar wannan discipline din shine abu ne yana damun ka, yana maka ciwo, amma ka danne zuciyarka ka haƙura da shi.
Na'am.
To a babin aure, wajibi ne mutum ya zama yana da wani level na maturity, shine wato wani level na hankali. So don nakan ce abin da ya shafi aure ba a yanke hukunci a cikinsa da shari'a ita kaɗai. Idan ka ɗora shari'a misali a cikin mu'amalar zamantakewa aure, ka kalli fuskar shari'a kawai, halacci ko rashin halaccin abu kaɗai. Sau da kan faɗa, malamai, duk malamin addini ya san me halal ya san me haram cikin sha'anin aure. Amma idan aka zube ban ƙwarya wajen mu'amala ta gogayyar rayuwa ta yau da gobe, akwai abin da malami bai sani ba.
Subhanallah, cikin manyan malamanmu babban limamin masallacin da Bello yake cewa aure malamai in suka zo rubutu za ka ga wataran ba sa sa shi a babin ibada, sai dai su buɗe babin mu'amala da shi ko kuma su sa shi a tsakiya. An gama ibada kan a shiga mu'amala a fara koya ma kasuwa da ciniki sai a sa ma aure. Idan saboda yana ɗaukan wa'annan wajahi, wasu ayyuka a cikinsa ibada ne, wasu ayyuka kuma mu'amala.
Siffofin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.